نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan masallaci na Alhaji Buda Tsaki a unguwar Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Har yanzu muna cikin littafin wato Kitabul Jana'iz, littafin da yake magana akan wato mutuwa da hukunce-hukuncen da suke biyowa bayan mutuwa ɗin. Yau Asabar muna 26 ga watan Rabiu Awwal, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2022. Yau za mu tashi akan babi na 66, babu ma ja a fi shuhada manhum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الشهداء من هم. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حا وحدثنا قتيبة عن مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهداء خمس: المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. قال: وفي الباب عن أنس وصفوان بن أمية وجابر بن عتيك وخالد بن عرفطة وسليمان بن صرد وأبي موسى وعائشة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. حدثنا عبيد بن أسباط بن محمد القرشي الكوفي قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو سنان الشيباني عن أبي إسحاق السبيعي قال قال سليمان بن صرد لخالد بن عرفطة أو خالد لسليمان: أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قتله بطنه لم يعذب في قبره. وقال أحدهما لصاحبه: نعم. قال: هذا حديث حسن غريب في هذا الباب، وقد روي من غير هذا الوجه.
Babu ma ja a fi shuhada'i manhum. Abu Isa Tirmizi babi akan cewa su wane ne shahidai. Ana ta magana a ce ashuhada'u, ashuhada'u, shahidai. To in an ce shahidai, suwa ake nufi?
قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا معا قال حدثنا مالك حا وحدثنا قتيبة عن مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo wannan hadisi ta hanyoyi guda biyu. Malamin sa farko shine Ansari daga Ma'an zuwa ga Maliku. Malamin sa na biyu shine Qutaiba zuwa ga Maliku. Dukkan hanyoyin guda biyu Imam Malik ya samo daga Sumai, wato Sumai bin Abi Bakar bin Abdurrahman al-Makhzumi, siƙa ne wurin malaman hadisi. Da kaga a isnadi an ce Ma'an an Malik, ana nufin wato Ma'an bin Isa, ana nufin Malik imamul Masab, Imam Malik imamul Darul Hijira. Shi ya sama da yawa daga cikin manya-manyan malaman hadisi suka ce isnadi az-Zahabi shine Malik an Nafi an Ibn Umar. Da kagar waya Maliku ne daga Nafi da Abdullahi dan Umar, to kasancewa an kai magaryar tuƙewa, ba wani isnadi da ya fi wannan inganci, sai dai makamancinsa ko wanda yake ƙasa da shi. Abu Hurairah ce manzon Allah ce ash-shuhada wa khamsun, shahidai biyar ne. Ma'ana waɗannan abubuwan da za a lissafa guda biyar, duk wanda ya mutu ta wannan hanyar to shi ma ya yi shahada. Allah ya sa mu cikin shahidai. Kuna so ku mutu kenan? Eh?
Ƙwarai ta shahada ba.
Wato hanya ce ta kowa. Almata'unu na farko shine wanda ya mutu a cikin annoba. Atta'unu ita ce annoba. To wanda ya mutu cikin annoba sai ya ce mai almata'unu. Idan annoba ta zo irin ta gudawa da amai ko makamanci, to idan mutum ya mutu a cikin wannan sai ya ce yayi mi? Yayi shahada. Wal mabdunu, ko kuma wanda ya mutu ta hanyar ciwon ciki, gudawa ya rinka yi sai kwana suka ƙare, ko amai ko ulsa ce ke gare shi ta ciki. Masana sun ce ulsa iri biyu ce ko? Akwai ta ciki, akwai ta mi? Ta ƙirji. To ko yana da ulsa ta ciki, ko kuma mace ce ta zo ta mutu wurin haihuwa, ko ta mutu a sanadiyar haihuwa, ko da bayan ta mutu ne sai ciwon ya dinga bibiyar ta na rashin lafiyar haihuwa sai ta mutu, to ita ma ta yi shahada. Walghariqu, da kuma wanda ya mutu cikin ruwa, tun ya shiga jirgin ruwa ne sai aka samu matsala, sai jirgin ya lalace ko ya nutse sai ya mutu a ciki, ko kuma mota ce ta zo ga gada sai ta fada, ko dai ya je yin wanki ko ya je kila ɗiba kifi ko abin da ya kama da wannan, sai zama sanadiyar shi shine ruwan ne ya zama sanadiyar mutuwarsa. Wa sahibul hadmu, da kuma wanda gini ya ruguza da shi. Wa shahidu fi sabilillahi, da kuma wanda ya rasa rayuwarsa wajen ɗaukar addinin Allah, ya fita a yaƙi da shi sai ya rasu, to shi ma wannan shahidi ne. Wannan su ne abin da wannan hadisan ya faɗa guda nawa? Guda biyar. To da cewa hamsun, annabi da ce guda biyar, wannan hasar ne ko ba hasar ne ba? Malamai sun tattauna suka ce wa'alam anal ahadis kad ikhtalafat fi adadi fil adad. Hadisai sun yi ruwayoyi daban-daban. Wasu hadisan sun ce hamsa, wasu sun ce saba'a, wasu sun ambaci aƙalla min zalik. Wasu hadisai sun ambaci abin da yake ƙasa ga nawa? Ƙasa ga ma biyar ɗin. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Alladhi yadhharu annahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ulima bil aqall thumma ulima ziyadatan ala dhalika. Yace Allah ne mafi sani. A tashi fahimta abin da ya faru shine an sanar da manzon Allah ƙasa da biyar ne, daga baya aka ƙara sanar da shi suka kai biyar, daga baya aka sanar da shi suka kai bakwai. Ba wai saboda wannan ikhtilaf na ruwayat ba ikhtilafu tadad ne ba, ba wai saɓani ne na ruwayoyi suna cin karo da juna ba, a saɓani ne wanda ba na tadad ba, saka baya cutarwa a cikin abin da ya shafi wato harka ta ruwaya. Yace walam yaqsud al-hasara fi shay'in min dhalika. A inda annabi ya ambaci ƙasa da biyar, inda ya ambaci biyar, inda ya ambaci bakwai, duk bana nufin wai ya keɓance cewa su ne kaɗai shahidai ba. A'a, a nan dai ya yi bayanin guda kaza ne saboda buƙatar yin wannan bayanin. To me ya sanya tana yawa wani ya tunani, a to ya za a yi aka ce almata'unu wal mabdunu wal gariqu wa sahibul hadam, sannan ƙarshe aka ce mi wa shahidu fi sabilillah. Kenan duk wa'ancan sun fi a shahidu fi sabilillah, shi yasa aka fara ambata su. Ibn Malik rahimahullahu ya ce wa inna ma ukhira li annahu min bab at-taraqi. Yace an jinkirta faɗa ash-shahidu fi sabilillah ne min babu taraqi, domin a nuna cewa darajar wa'ancan hudun ba ta kai ta wannan na ƙarshe na biyar ba. Shi yasa sai bayan an faɗe su sai me aka yi, sai aka faɗe shi, domin su waɗannan ashuhada ɗin da aka ambata guda biyar, ko ce huɗu kafin na biyar, su malamai na ce musu shuhada ne alhukumi. Tashi wannan shahidun ne alhukumi, wanda ya mutu ta hanyar ciwon ciki shahidun ne alhukumi, ko wurin haihuwa ko ruwa ko abin da ya kama da wannan. Amma allazi qutila fi sabilillahi, wanda ya je yaƙi aka kashe domin ɗaukar addinin Allah, shi shahidun ne alhaƙiƙi, ba hukumi ba, shi shahidi ne na haƙiƙa. Suka shahada su da wa'annan ba a haɗa su, baunin shasa akwai bambanci kamar tsakanin sama da ƙasa tsakanin shi da su, amma dai suna ya haɗa su cewa dukansu menene? Dukkansu shahidai ne. Shi yasa shi wannan na ƙarshe shine wani suratul Ala Imran ta hana a faɗi abubuwa guda biyu akan shi, ko wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce kar ma a ce musu matattu, an hana, ba ma faɗa ba kai. A wata ayat Allah ya ce mi wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ko tunani ko zato ko sa rai kakkoi cewa wai sun mutu. Ya tabbata hadisin Imam Hakim cewa ana sanya rayukansu a cikin tsuntsayen aljanna ne, suna yin shawagi a cikin aljanna yadda suka ga dama. Allah ya ba mu shahada. Malam ya ce haddasna Ubaida bin Asbat bin Muhammad al-Qurashi al-Kufi qala haddasna Abi, shine Asbat bin Muhammad al-Qurashi, qala haddasna Abu Sinan ash-Shaybani an Abi Ishaq as-Sabi'i qala qala Sulaiman bin Surad li Khalid bin Urfata aw li Khalid لسليمان أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace shin baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qatalahu batanuhu lam yu'adhab fi qabrihi? Baka ji manzon Allah yana cewa duk wanda ya mutu ta hanyar ciwon ciki to ba za a taɓa mai azabar kabari ba. Faƙala ahaduhuma lissahibihi, sai ɗayansu ya ce ma ɗaya, na'am, ƙwarai kuwa na taɓa jin manzon Allah ya faɗi wannan.
Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun gharibun fi hadha al-bab. Wannan hadisi ne bako a wannan babi. Wa qad ruwaya min ghairi hadha al-wajh, an ruwaito shi ba ta wannan fuska ba. Hadisi na farko akwai cikin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin kuma malamai sun inganta shi, Albani ma ya inganta shi har a cikin Ahkamul Jana'iz. Wannan ya ƙara hidomi falala wanda ya mutu hanyar ciwon ciki. Lam yu'azzab fi qabrihi, ba za a mai azaba ami ba a kabari. Tun ya tashi kiyama fa za a mai ko ba za a mai ba? Eh, idan tashi ranar alkiyama za a yi mai azaba ko ba za a yi mai ba? Eh, ai alqabaru imma an yakuna rawdatun aw yakunu hufratun min hufarin nar. Ai shi kabari waiting room ne, madakata ce. Daga nan ne za ka gane ina ne makomarka. Idan ka samu ni'ima to ka san me cewa wurin ni'ima ka yi. Idan ka samu azaba ka san me, wal iza billah, cewa abin da ke gaba ya fi muni. Kenan cewa ba za a yi mai azaba a kabari ba yana nuna cewa in an tashi ranar alkiyama zai samu me? Zai samu sauƙi, zai samu ni'ima da rahama ta Allah maɗaukin sarki. Ya tabbata hadisin Muslim, manzon Allah zai samu sauƙi a cikin mi? A cikin kabarinsa. Wannan yana tabbatar da aƙidan dukkanin musulmi ahal sunna na duniya na cewa akwai azabar kabari, akwai ni'ima ta kabari. Akwai waɗansu 'yan bid'a da suke musun cewa ba azabar kabari, ba ni'imar kabari. A yanzu ma maganar da ake ciki tun da aiko manzon Allah ko aiko manzanni har duniya tashi babu wuta babu aljanna. Su sun yadda Allah zai yi wuta zai yi aljanna, amma ba su yadda cewa yanzu akwai wuta akwai aljanna ba. Me dalilin su? Suka ce abin da yasa idan ka ce akwai wuta akwai aljanna, na farko dai me amfanin su? To yanzu a ce an yi wuta da aljanna shekara 50,000 da suka wuce suna nan, to me amfanin su? Na biyu, ita aljanna za ta ce an yi dama aljanna wuri ne na me? Na ni'ima, na ƙawa, na birgewa, na walwala. To an yi ta shekara 50,000 da ta wuce, an yanzu ta yi zama old model, tana buƙatar a yi modernizing ɗinta, a gyara ta, a yi ta daidai da zamani. Suna dalili ko ba su da shi? Eh? Suka ce kuma ai Qur'ani bai ce akwai azabar kabari ba. In kuma akwai alarman da zai kawo mana ai azabar kabari nan wurin, bismillah shi. Dalilai guda nawa suka kawo? Guda uku. Cewa dai an yi su ba su da amfani, wannan ƙarancin karatunsu ne ya kawo masu wannan. Cewa kuma wai ai za su tsufa, za su buƙaci a inganta su daidai da zamani, wannan ma ba su san girman Allah ne ba. Da sun san girman wanda ya yi su, da ba za su yi koyi tunanin cewa akwai buƙatar a canza musu fasali ba. Cewa kuma babu aya a ƙur'ani ta azabar kabari, shi kuma wannan jahilci ne ya ja musu shi. Domin a ƙur'ani wurare da yawa Allah ya tabbatar da akwai me? Akwai azabar kabari. Wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Azabul adna ita ce mi? Azabar kabari. Duna al'azabil akbar ita ce ta mi? In an tashi lahira. Mutanen Fir'auna mi Allah ya faɗa na ya musu? Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Tana yawa waccan aya wani ce to ai ku kuka fassara haka, ba haka take nufi ba. To sai Allah ce annaru yu'raduna alaiha, wuta ce wadda ake bijirowa ana ƙona su da ita, yadda kaga ana ƙona kazan nan mai ɗawafi.
Cikin inji. To haka ake ƙona su. Wani lokaci guduwan wa ashiya, safe da yamma. A wani lokaci ne, a ina ne ake musu wannan azabar? To sai Allah ce wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Idan kiyama ta tashi, za a shigar da mutanen fir'auna cikin mafi tsananin azaba. Kina wannan azaba ta mece ce? Ta kabari ce. Domin ana yin ta alkiyama ba ta yi ba, ba ta tashi ba. To a ina ake yin ta? A kabari ake yin ta. Saboda haka kuma cewa ba amfanuwa da wuta da aljanna ba gaskiya ne ba. Ba ga hadisi makaranta ba, manzo Allah ce alqabru imma an yakuna raudatun min riyadil janna, ko ya kasance dausayi cikin mi dausayin aljanna. Idan mutumin kirki ya rasu, bawan Allah, aka sanya shi cikin kabari, za a buɗa mai taga a cikin aljanna, ya riƙa samun ni'ima da ƙamshi da ni'imomi na aljanna. Shi ma haka mi mutumin banza za a buɗa mai daga wuta. Aljanna ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ta yi amfani. Yanzu muka karanta hadisin Imamu Hakim cewa rayuka, ruhi na shahidai yana ina? Yana cikin aljanna. Suna mi? Suna amfanuwa da wannan daɗin na aljanna. Saka duk abubuwan da suka kawo magana ce ta molanka, shaci faɗi, wadda ke ma'azalallahu biha min sultan. Ba su da wani dalili da ya sanya suka faɗi wannan. Allah ɗaukin sarki ya sanya mu dace. Allah ya ba mu shahada. Na'am.
باب ما جاء في كراهية الفرار من الطاعون. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن عامر بن سعد عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الطاعون فقال: بقية رجز أو عذاب أرسل على طائفة من بني إسرائيل، فإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها، وإذا وقع بأرض ولستم بها فلا تهبطوا عليها. قال: وفي الباب عن سعد وخزيمة بن ثابت وعبد الرحمن بن عوف وجابر وعائشة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث أسامة بن زيد حديث حسن صحيح.
Na'am. Imam Tirmidhi ya ce babu ma ja fi karahiyatul firar min at-ta'un. Kafin wannan babin da muka gama, wanda yake so ya samu ƙarin bayani akan adadin ashuhada, ya samu littafin Imam Suyuti mai suna Abwabu Sa'adati fi Asbabi Shahada. Littafi ne mai kyau kuma ya tattara abubuwa da yawa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن عامر بن سعد عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الطاعون فقال. Usama ɗan Zaid yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan annoba, faqala, sai manzo Allah ya ce: baqiyatu rijzin aw azabin ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il. Ita annoba sauran wata azaba ce wadda Allah ya aika ma wani yanki na mutanen Banu Isra'il. Fa'iza waqa'a bi ardin, idan annoba ta faru a wata ƙasa, wa antum biha, kuna cikin wannan ƙasa ko cikin wannan garin, fala takhruju minha, kar ku fita a cikin wannan ƙasar. Wa idza waqa'a bi ardin, idan kuma annoba ta faru a wata ƙasa, walastum biha, ba ku cikin wannan ƙasar, fala tahbitu alaiha, kar ku je ku shiga wannan ƙasar. Ma'ana wannan yana nuna mana cewa Ita annoba tana da hukunce-hukunce a koyarwa ta musulunci. Hadis babin farko ya nuna mana mi falala ta annoba. Kafin a gaya ma hukunci, za a gaya ma mi falalarta. Idan a ƙasar ku annoba ta fara, to kar hankalinka ya tashi ka firgita ka ce barin ƙasar za ka yi. A sa kuɗi ta kai cewa in ma Allah ya ƙaddara ka mutu a ciki, to ka yi shahada. To shine sai za a gaya ma me hukuncin kuma annobar ga wanda yake cikin garin ko wanda baya cikin gari. To shine manzo Allah ya ce wanda yake a ƙasa ko a garin da annoba ta faru, to ya zauna a garin, kar ya fita. A wata waya, firaran minha, kar ya fita ya gudu don ka annobar ta kama shi. Wanda kun baya ciki, kar ya zo ya ce shigowa zai yi, a shi ma ya dakata, ya bari sai me, sai gari ya yi lafiya, abubuwa sun yi sauƙi. Ƙila wannan zai ɗan ba mu hoton corona ko? Haka ne? Ƙila an fara manta da corona, ko da yake wanda suka zama talakawa ko jari ya kare ko wasu kamar lokacin corona ai ba su mantawa ko? Corona tu'addu min at-ta'un. Wasu malamai suna ganin cewa annoba ce ko? Wasu kuma suna ganin cewa kawai dai 419 ne, shirye-shirye ne na Yahudawa. To ko da dai ta tabbata annoba ce, to kasancewa ta annoba yana iya sa a hana shiga wata ƙasa ko fita wata ƙasa. Misali kamar ƙasashen da ake yin hulɗar su, China, Dubai, da yadda ake zuwa ibada Saudiya da makamantansu. Amma dai maganar cewa a daina zuwa masallaci a yi sahu a yi sallah, a daina zuwa karatu, to wannan wuce gona da iri ne. Wuce gona da iri ne. Kuma corona ta nuna mana darussa da yawa. Mutane sun kasu gida uku cikin corona ko? Gida nawa? Gida uku. Akwai wanda suka wuce gona da iri wurin ruruta ta, akwai wanda suka sa kafa suka halbe ta, ce ba su ma yadda da akwai wata corona ba. Akwai wanda kuma suka ɗauke ta sese-sese. Musamman gaskiya daga cikin malamai da du'at masu wa'azi, corona ta zama darasi ga da yawa daga ciki, cewa bai kamata mutum yana biye ma hukumomi, gwamnatoci ko likitoci ko waɗansu ƙungiyoyi ba ta hanyar abubuwan da suke faɗa. Salam ɗauki sarki ya kawo waɗansu abubuwa da suka faru lokacin corona wanda suka ƙaryata abubuwan da ake faɗa. In an ce in ka zo masallaci wani yana da za ka ɗauka, to wasu kafin a fara corona da wata 2 suka shiga jirgin ruwa, suka yi wata 4 ciki, corona ta kama su. Su wajen wa suka ɗauko? Tun kafin a fara cewa akwai corona duniya suka shiga cikin ruwa, ba su yi hulɗa da kowa ba. Saboda haka duk wani abu da zai zo wai a ce ka bar zuwa masallaci ka yi sallah annoba ce, to rashin zuwan ka masallaci ce annoba mafi girma, ita ce bala'i. Dan ana so a raba ka ne da Allah. Ba wai karatu ne ko rashin tawakkali ba cewa sai ka zo ka yi sallah. Ai addini ba abin da bai sani ba, amma ba wata cuta da addini ce akwai mai ita mutum ɗaya ko biyu masallaci ka a zo masallaci, ko akwai ta? Babu ta. Sai da shi a ce kai ya zo masallaci, amma dai ba za a ce ka a zo masallaci ba. Duk waɗansu abubuwa da ake kawo wannan a daga su a halamin ne, cewa wai lokaci kaza ga tarihi an yi kaza an ba zuwa masallaci, wannan duk a daga su a halamin ne. Lokacin salaf ba wani lokaci da wata annoba ta zo actually a daina zuwa masallaci saboda annoba, a babu shi. Saka corona ko da gaskiya ce, wanda yake da ita Shi yake da ita. Ko ba an kirkiro da ta ba? Ta mice ce aka ce ita kuma? Ta jakai ce ko ta karnuka? An faɗa ta mutane sun yi kunnen oshe da ita ko? Allah ya sauwaka. Saboda haka idan wata hukuma ta hana a shiga wurinta saboda wata annoba, to tana dalilin cewa kar a shiga. In ta hana a fita, tana dalilin mi cewa kar a fita. Amma fa wannan baya nuna cewa wai idan ana annoba a gari ko a ƙasa ba wanda zai fita. A'a, la takhruju firaran a wata ruwaya minha, kar ka fita don guje mata. Biya na ka fita harkokinka na kasuwanci ko wasu harkoki ba don gudun annobar ta same ka ba, wannan ba laifi ne ba. Kuma wannan yana cikin hadisan da suke nuna cewa babu wani malami da yake a haɗa bi kulli shay'in ilma, wanda ya san komai, babu shi. In ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk duniya tun daga sai na Abubakar babu wani wanda zai ce ya san komai, babu shi. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu ya tafi, ya fita da mutane, ya jagoranci runduna za a yi yaƙi. Ina jin kamar Sham ne za a shiga. Kafin ya isa sai haka mai labarin cewa fa ana annoba. To sai ya tsaya bai shiga, sai tara almuhajirun da al'ansar yana neman shawarar su ya za a yi. Wasu suka ce ai kawai mu shiga, ai annoba ba abin da za ta yi. Wasu suka ce a kar mu shiga. Duk cikin waɗanda ya tara babu wani wanda ya kiyaye hadisin manzala sallallahu alaihi a cikinsu. Sai Abdurrahman bin Auf ya ji labari sai ya zo ya ɗaga hannu ya ce ni ko na ji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mi sai ka irin wannan hadisin. Sai na Umar ya ce to shikenan, na firu min qadarillahi ila qadarillahi, ce za mu guje makaddara Allah mu kuma mami wata kaddara Allah. Kafin aka wannan hadisin, Abu Ubaida ibn Jarrah ya ce ya Amirul Mu'minin, me za mu ji mu tsoro, mu je mu faɗa duk abin da zai faru ya faru. Sai ce lau gairuka qalaha ya Aba Ubaida, ce ya kai Abu Ubaida, da dai wani kai faɗi wannan maganar ba kai ba, ai girman ka ya wuce ka faɗi irin wannan maganar. Saboda haka wannan dai yana nuna me cewa Ibn Taymiyyah ya kawo wannan kissar a cikin littafinsa da muka taɓa karanta a nan wurin. Wa zai karanta mana sunan littafin? Raf'ul Malami anil A'immatil A'lami. Raf'ul Malami anil A'immatil A'lami. Saboda ka idan dai sai na Umar da da yawa daga cikin almuhajiruna da al'ansar za a tattara su ba su san wani hukunci ba, to yana ga wani malami ɗaya. Suka ba dalili ba ne idan an kawo hukunci ka ce ai ba mazhaban Malik ba ne ba, don Malik da ya san wannan hadisin. Ai Maliku ba duk hadisai ya sani ba. Ba wani mutum wanda ya idda'in al-ihatatu fil ilmi ya ce shi ya san komai, babu shi. Balma mun faɗa nan da yawa, Ibn Abdul Barr al-Maliki a cikin littafinsa na Fadlul Ilmi wa Ahlihi ya kawo babuka da kissoshi masu yawa na manyan malamai. A cikinsu da kwai sai na akwai Imam Malik rahimahullahu. Mutane sun taso sun niko gari takanas ta Kano daga Masar suka zo Madina domin su mai fatoyi guda 17 ne ko 20. Suka ce mu wakilai ne daga ƙasar Masar, mun ji labarin cewa akwai wani babban malami a garin Madina, shine muka tattaro matsalolin suka shige mana duhu suka dame mu, muka zo mu tambaye ka. Shine ya ce to bismillah. Suka yi mai cikin tambayoyin nan guda 17, guda shidda kaɗai ya sani, 11 ya ce la'adari. Aka gama suka ce to imamu fa amsa shida muka samu, ba mu samu 11 ba. Mu da muka taso daga Masar mu za mu koma mu ce Faqulu lahum Maliku la yadari la yadari la yadari. To ya musa Malik bai sani ba. To sai me? Duk wanda ka ji ba la adari cikin karatun shi, to dan kabu kabu ne. A caɓa kawai yake yi, ba karatu yake yi ba. Saboda haka kowane malami akwai abin da yake ɓoyewa a gare shi, ko ya kasance bai san shi ba, ko mai fahimta ba kan daidai ba. Allah ya ganar da mu. Na'am.
باب ما جاء في من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. حدثنا أحمد بن مقداد حدثنا أحمد بن مقدام أبو الأشعث العجلي قال حدثنا معتمر بن سليمان قال سمعت أبي يحدث عن قتادة عن أنس عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قال: وفي الباب عن أبي موسى وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث عبادة بن الصامت حسن صحيح. حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة حا وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن بكر عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها أنها ذكرت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت: فقلت يا رسول الله، كلنا نكره الموت. قال: ليس ذلك، ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه، وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وسخطه كره لقاء الله وكره الله لقاءه. هذا حديث حسن صحيح.
Bawa ma ja fi man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Babin da zai magana akan duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to shi ma Allah yana son haɗuwa da shi. قال حدثنا أحمد بن مقداد أبو الأشعث العجلي قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال سمعت أبي يحدث عن قتادة عن أنس عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال. Ubada ya ce na ji manzon Allah yana cewa man ahabba liqa Allah, duk bawan da yake son haɗuwa da Allah, ahabba Allahu liqa'a, to shi ma Allah yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, duk bawan da baya son haɗuwa da Allah, yake kyama haɗuwa da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, shi ma Allah baya son haɗuwa da shi. Ya ake haɗuwa da Allah? Sai bayan an yi mi? Wa yake so ya mutu? Eh? Akwai matsala ke rago. Wannan shine abin da na Aisha ta fahimta. To ba a dai haɗuwa da Allah sai an yi mi? Sai an mutu. Wa kulluna yakrahu al-maut, kuma dukkan ba mai son ya mutu. In saurayi ne yana na ya dan fara gyaran gida, ya yi proposal na wanda yake so ya aura, Saka shi bai koso ana labarin Mutuwa. In ya wuce nan, yan abubuwa sun fara budewa, yila yana ga ya dan fara yan gina gidaje da kaza, to yanzu ne abubuwan suka zo, kuma yanzu ya ake magana za a mi za a mutu. To shine a hadisi na biyu, Abu Isa ce haddasna Humayd bin Mas'ada قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة حا وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن بكر عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أبي أوف عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها أنها ذكرت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Sai malam ya ƙara kawo wata ruwaya daga hanyar na Aisha da isnadi guda biyu. Dukkanin isnadin ya cike bai zuwa ga Sa'id bin Abi Aruba, shine madar na wannan ruwayoyin guda biyu. Da Aisha ta ce an ambaci mutuwa, annaha zakarat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ta ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man karha liqa Allah karha Allah liqa'ahu. Haka kishiyar wannan, duk mai kyamar haɗuwa da Allah, shi ma Allah na kyamar haɗuwa da shi. Qalat, sai ta ce qultu ya rasulullah, nace ya ce ya manzon Allah, kulluna yakrahul maut, dukkan ba mai son ya mutu, to ya al'amarin zai kasance? Qala, sai manzo Allah ce laisa bidhalika, ai ba haka al'amarin yake ba, ba ana maganar wai son mutuwa ne ko kyaman mutuwa ba. Walakinnal mu'mina, sai dai shi mu'mini, idza bushira bi rahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi, idan aka yi mai bushara da rahama Ubangiji da yardar shi da aljannar shi, to a lokacin ahabba liqa Allahi, sai ya je yana son ya yi ya haɗu da Ubangiji. Mata yaushe za ka ga misali yanzu da an zo ana magana aljanna da ni'imar aljanna sun me za ka je kamar ga kanan cikin mi, to ana shiga aljanna ba a mutu ba. To wannan yana iya shiga, amma ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi shine a lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukar rayuwar bawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Me ya faru? Nahnu awliya'ukum wa fil akhirah wa lakum fiha nuzulan. To a wannan lokacin da ayana malakul maut, bawa ya ga mala'ikan mutuwa, ya fahimci cewa fa al'amari ya karkashe, no going back, ba magana ci gaba da rayuwa. To idan mu'mini ne, mala'ikun rahama za su yi mai bushara. To kawai sai cewa shi ai alhamdulillah ma yanzu mi ya ma bar duniya ya huta. To shine ahabballahu liqa'ahu, shi ma sai Allah ya so haɗuwa shi domin zai mai sakamako kyakkyawa. Shi kuma wa innal kafira idza bushira bi azabillahi wa sakhtihi, idan mala'ikan mutuwa ya mai mala'ikun azaba suka mai bushara cewa ga makomaka, ga munanan ayyukan da kai, ga bala'in da za ka gani, to kariha liqa Allah, sai ji bai da buƙatar ya mutu, saboda me? Ya san cewa bala'i ne zai shiga. To kariha Allahu liqa'ahu, shi ma sai Allah ya kyamaci haɗuwa da shi. Kenan dai wannan duk zuwa ga me yake komawa? Zuwa ga aikin da bawa yayi. Domin innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma taqamu, kaji inda gizo yake saka.
Wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ausini ko? Sai ce mi? Qul la ilaha illallah thumma istaqim. Haka Qur'ani ya ce ko? Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tataqa. Istiqaman nan tsayuwa shi yake da wahala. Ka tsaya akan aƙida mai kyau, ka tsaya akan ayyuka nagari, ka tsaya akan ɗabi'u kyawawa, shine abin da yake aiki ba ko ɗan ƙarami ba. Illa man rahimallahu. Allah ya sanya mu cikin su. Anan sai aka ce innal mu'mina idza bushira, kuma innal kafira idza bushira, nan bi azabin nan bi rahmatin. Ana yin bushara da azaba. Qur'ani ya ce ko bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Amma ai ga al'ada bushara da me ake yi? Da abu mai kyau, abu nagari, abu da mutum zai ji daɗi da shi. To irin wannan kalmomin in ka gansu a Qur'ani ko hadisi suna zuwa ɗayan ma'anoni guda biyu. Ko dai almushakala, almushakala, ma'ana su munafukan ko kafiran su suka amfani da wannan kalma ɗin, to sai a maida musu ita irinta. Kamar farkon suratul munafiquna ko me Allah ya ce? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka, kala ce wallahu yashhadu. Saboda sun ce mi nashhadu, sai Allah ce wallahu yashhadu, sai musu mushakala. Nasullaha fanasiyahum yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhu. Allah baya yin yaudara ko yana yi? Min babil mushakala ce aka faɗa, aka yi amfani da irin wannan kalimar, ma'anarta Allah yana maida musu sakamakon yaudararsu. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Allah baya yin makirci, mushakala ce, suna makirci, Allah na maida musu mi sakamakon makircin da suke yi. Ko kuma an yi shi ne saboda gatse. Bashiril munafiqina, za su kashe kunne su saurari mi wani abu, bi anna lahum azaban alima. Kaman abin ƙwarai sai a tada musu bom, saboda mai abin da suka yi ba na kirki ne ba. Allah ya tsare mu. Sarka malamai suka ce al'ibratu bimaza bil akhara. Shi yasa ya zo a hadisi cewa ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me al'umuru bil khawatim, ana kallon ƙarshen al'amari ne na bawa, kuma shi bawa yana cika wani da abin da me ya rayu a kan shi. Saboda haka kullum idan mutum ya kyautata aƙidar shi, ya inganta ayyukan shi, ɗabi'unsa da halin suka zama nagari, to insha Allah ƙarshen sa zai zama me zai zama kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe. Na'am.
باب ما جاء في من قتل نفسه لم يصلى عليه. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل وشريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة أن رجلا قتل نفسه فلم يصل عليه النبي صلى الله عليه وسلم. قال: هذا حديث حسن. واختلف أهل العلم في هذا، فقال بعضهم: يصلى على كل من صلى إلى القبلة وعلى قاتل النفس، وهو قول الثوري وإسحاق. وقال أحمد: لا يصلي الإمام على قاتل النفس ويصلي عليه غير الإمام.
Babu ma ja'a fi man qatala nafsahu lam yusalla alai. Babin da zai magana cewa duk wanda ya kashe kanshi to ba za a yi mai sallah ba. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وقيع قال حدثنا إسرائيل والشريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة أن رجلا قتل نفسه. جابر بن سمرة يتشي wani mutum ya kashe kanshi, falam yusalli alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi sai manzon Allah ya ƙi mai sallah. واختلف ahlul ilmi fi hadha, malamai sun yi saɓani akan wanda ya kashe kanshi za a yi mai sallah ko ba za a yi mai sallah ba. Faƙala ba'aduhum, waɗansu malamai suka ce yusalla ala kulli man salla ila alqiblati, ai ita sallah ana yin ta ne ga dukkanin wanda yake yin sallah. Saka abin da za a kalla a rayuwar shi yana yin sallah, yana yin sallah sai a yi mai sai a yi mai sallah. Idan baya yin sallah to dama musulmuka ne ba mi ba, ba musulmi ne ba, sai a ƙi mai sallah. Wa ala qatili nafsihi, suka ce har wanda ya kashe kanshi shi ma wannan shine ma'auni da za a duba sai a yi mai sallah. Hu qawlu Sauri wa Ishaq, wannan ce fito Imam Sauri da Imam Ishaq. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ce la yusalli al-imamu ala qatil nafsihi, liman shugaba jagora ba zai yi sallah ga wanda ya kashe kanshi ba. Wa yusalli alaihi ghairul imam, wanda ba liman ba sai mai sallah. Imam Malik ya ce la yusalli alaihi al-imam wala ahlul fadli, da liman da manyan mutanen kirki bayan Allah malamai ba wanda zai mai sallah. Idan an kawo shi yara ta ya kan shi, in tasha yake aiki sai a ce a kira shugaban tasha, ce ga a ba shi ce ku je can ku yi mai sallah. Kan ma a kawo ta masa ce ku je can tasha a yi mai sallah. Min babu zajar, wannan zai zama mai tsoratarwa ga wani wanda yake ne kashe kanshi, ka ashe akwai bala'i ba. Tun nan kayan sallah ce tasha ba za a wa mutum sallah, sai harka ta lalace. To da duk wani fasiki da aka ce ba a yi wa sallah, to min babu zajar ne, saboda a tsoratar da waɗanda ke tunanin su yi wannan abin ko masu yi su bari. Kisa ƙari da ya ce mashabul ulama kafa, mashabar dukkanin malamai shine as-salatu ala kulli muslimin, cewa duk musulmi idan ya mutu ana yi mai sallah. Al-mahdud wal marjum wa qatil nafsihi, wanda aka yi wa haddi aka kashe shi, ko wanda aka jefe, ko wanda ya kashe kanshi, ko ɗan zina, ko waye ko waye ana yi mai sallah. Amma su waye za su yi mai sallah? Shine ire-iren shi. Idan ɗan ƙwallo ne sai a ce a kira coach, ko a ɗauki mota a kai gawa gidan coach ɗinsu ya tattaro mutane su yi mai sallah. In kuma ɗan fim ne shi ma sai a kai ta ko. To wannan zai zama mi? Zai zama zajar, tsoratarwa da firgitarwa. Shashin abin nan da muke baya da kyau, bari mu bari. Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.